Na farko, akwai ayyuka da muka sa ranmu da suna cikin abin da muke kuduri mu yi a ƙaramar hukumar Batsari. Ƙaramar hukumar Batsari, Allah albarkace mu da ƙoramu da gulabe wanda suka zagaye ƙaramar hukumar Batsari. Duk wanda ke arewacin Najeriya, babbar sana'a shi bata wuce noma da kiwo. In Allah ya so ya yarda, za mu yi amfani da wannan dama tabbatar da cewa mutane sun amfanu da noman rani, wanda za mu tattara al'umma, gwada musu yadda ake noman rani, sannan mu sanya su akan turba. Wannan gulabo da ƙorami da Allah ya ba mu, za mu yi amfani da su su zame mana hanyar samun ruwa wanda za mu riƙa halbawa muna ba duk gonakin da aka fitar da yardar Allah. Wannan kuma shine zai zama hanyar su ta samun ruwan sha tsaftatacce wanda za su samu daga wannan wurin. Za mu yi ƙoƙari tabbatar da cewa duk mutanen da muka allocating filaye, za mu ba su taki bakin gwargwado da subsidy, za mu samo masu seedlings wanda muka tabbatar masu kyau ne. Za abin da kawai muke buƙatar mutum ya yi mun ba shi dama, in Allah ya ba shi dama, shine ya kawo manpower, labor, ƙarfi wanda za a sa a yi noma amfanin gona insha Allah. Amfanin gona shi muka lura da cewa noman rani ya mafi na damuna tabbas. Saboda wannan shi ke pumping, kai za ka tada ka ga lokacin da amfanin ka ya kamata ya samu ruwa, to lokacin za ka tada ka ba da ruwa a ranar da ka ga ya dace. Kuma in za ka yi da safe, ka yi da yamma, a sau biyu a rana kullum ya wadatas. To wannan shine niyyar mu ga farko. Sannan akwai hanyoyin da za mu yi ƙoƙari, hanyar feeder road mu ƙoƙari mu gyara, domin amfanin nan in an yi sai an ɗauko shi an kawo shi inda za a saida. Za mu iyakar ƙoƙari za mu gyara waɗannan wuraren za yadda za a yi. Babban muhimmi a cikin hidimar rayuwar mu ta yanzu shine harkar tsaro. Alhamdulillah, muna ganin ci gaba. Kuma in Allah ya so ya yarda, in mun zo za mu dasa, za mu iyakar ƙoƙarin mu goyon baya da duk ya kamata mu ba da, wanda Allah zai kawo mu sauƙi da jami'an tsaron mu, insha Allah za mu ba su goyon baya 100%, in ma ya wuce 100 za mu ba su goyon baya da Allah. Wannan ita ce basic abin da muke hange a rayuwa. Ruwan sha, in ka ba mutum ruwan sha, tsaftataccen ruwan sha, kusan ka taimaka ma rayuwar shi, ragowar zuwa asibiti ma zai ragu da yarda Allah. To wa'annan su ne kaɗan daga cikin shirye-shiryenmu da muka yi ma ƙaramar hukumar Batsari, wanda muna nan muna developing blueprint wanda zai zama na zai shafi ƙaramar hukumar Batsari na shekaru ma masu zuwa da yarda Allah.
A wajen rantsuwa, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya bayyana cewa ƙananan hukumomi kun zo daidai lokacin da za a ba ku ci gashin kanku. Sai dai ya ce wannan dama ce, amma dai a yi amfani da ita yadda ya kamata saboda ƙila abin da zai iya biyo baya. Me kuke tunani wajen cewa an samu irin wannan damar a yi amfani da ita yadda ya kamata yadda ya ce?
Ina tabbatar ma da shawarwarin da mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa ya ba da, da jan kunnen da mai girma gwamna ya ba da, gadi ne da suka yi, suka ja kunne, suka faɗakar da mu, kuma da yardar Allah za su same ni akan wannan turba. A nan nake tsaye, kuma da yardar Allah za mu jajirce mu tsare amanar dukiyar mutanen ƙaramar hukumar Batsari, mu yi amfani da shi, domin mu yanzu mun yi nisa a rayuwa, muna tafiya ma last quarter muke. Annabi ya ce sittuna wa sab'una, muna cikin sittuna, mun ta sama sittuna. Saboda haka me ya rage abin da za mu yi wanda mu ma za mu shiga cikin addu'o'in jama'a in ba mu bayan ba mu da rai, kuma za a kalli iyalanmu da daraja da mutunci a matsayin mutanen da muka taimaka ma ƙaramar hukumar mu da bakin gwargwadon ƙarfin da Allah ya ba mu. Wannan insha Allah wani abu ne wanda rubutacce ne, kuma da yardar Allah za mu iya ƙoƙarin sosai.